Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, 2 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce maganin kunya, maganin kunya. Inda aka ba mu karatu yana daga Zabura Sura 119 aya 1 zuwa 8. Zabura Sura 119 daga aya 1 zuwa 8. Masu farin ciki ne marasa laifi cikin zamansu, waɗanda suke zamansu bisa ga dokar Ubangiji. Masu farin ciki ne waɗanda suke bin umarninsa, waɗanda suke yi masa biyayya da zuciya ɗaya. Hakika ba su yin laifi, sukan yi tafiya a hanyoyin Ubangiji. Kai ka ba mu dokokinka, ka kuwa faɗa mana mu kiyaye su da aminci. Na sa zuciya zan yi aminci game da kiyaye dokokinka. Idan na kula da dukan umarnanka, to ba zan kasa kaiwa ga burina ba. Zan yabe ka da tsarkakar zuciya a sa'ad da na fahimci ka'idodinka masu adalci. Zan yi biyayya da dokokinka, ko kusa kada ka kashe ni. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayan tunawa da aka ba mu tana har yanzu daga Zabura Sura 119 aya 6. Ayar tunawa na daga Zabura Sura 119 aya 6. Karatun nan fassara ne daga Turanci. Zabura Sura 119 aya 6. Sa'an nan ba zan ji kunya ba sa'ad da na kula da dukan umarnanka. Zabura Sura 119 aya 6. Sa'an nan ba zan ji kunya ba sa'ad da na kula da dukan umarnanka. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon cikata wannan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sako akan maganin kunya, maganin kunya. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Farawa Sura 3 aya 10, ta nuna mana cewa bayan Shaiɗan ya yaudari Adamu da Hawwa'u, sai suka sha kunya. Sun ji kunya domin ɗaukakar Ubangiji ta rabu da su. Don haka mun ga cewa rashin biyayya yana jawo kunya, ya jawo kunya ga ma'aurata na farko. Wato ma'aurata na farko su ne Adamu da Hawwa'u. Tun daga farko Allah ya gargaɗe su game da cin ‘ya'yan itace da aka haramta, amma a ƙarshe ga su nan sun ci wannan itacen. Rashin biyayya ga kalmar Allah, kaunataccen Ubangiji, yana kawo abin kunya da azaba mara iyaka. Kaunataccen Ubangiji, domin gujewa ko kawar da kunya, dole ne mu koma ga kalmar Allah kuma mu yi rayuwa bisa ga koyarwarta. Kamar yadda muke gani a ayar tunawa ta yau, karatun Littafi Mai Tsarki na yau ya ce waɗanda suke bin dokar Ubangiji suna da albarka domin ba su da ƙazanta. Ya ci gaba da tabbatar da albarkar masu kiyaye shaidar Ubangiji da waɗanda suke nemansa da dukkan zuciyarsu. Me yasa suke da albarka? Wato irin waɗannan mutane masu neman Ubangiji da dukkan zuciyarsu, menene yasa suke da albarka? An albarkace su domin an nisantar da su da mugayen abubuwa da suke jawo kunya ta wurin biyayyarsu. Wato, kaunataccen Ubangiji, bisa ga biyayya, Ubangiji yakan dubi masu masa biyayya, haka kuma ya nisance su da mugayen abubuwa. Domin me? Domin sun yi masa biyayya. Idan kuma aka nisance su da mugayen abubuwa, to ashe abin da ke jawo musu kunya shi ma ya yi nisa da su kenan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zamanto mutane masu biyayya domin Mu mora, mu ma a nisance mu da duk wani abin da zai sa mu kunya cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, abin bakin ciki ne cewa a yau da fastoci suke koyarwa akan biyayya, wa'yansu suna gujewa hakan domin a cewarsu muna cikin rabon alheri ne, wato muna sa'a na morar alheri, ba na shari'a ba. Waɗannan mutane sun manta cewa ba za mu iya zama cikin zunubi ba kuma muna son alheri ya yawaita. Wato zunubi yana hana alheri, ko da yake alheri tana nan a bayyane a yalwace, amma idan aka ci gaba da zunubi, zunubi yana dakatar da alheri. Idan muka dubi Roma Sura 6 aya 1 zuwa 2, Roma Sura 6 aya 1 zuwa 2 tana cewa, to me kuma za mu ce? Ma ci gaba da yin zunubi ne domin alherin Allah ya haɓaka? A'a, ko kusa. Mu da muka mutu ga zunubi, kaka za mu kara rayuwa a cikinsa har yanzu? Wato tambaya da ake mana shine, mu da muka karɓi Yesu muka ce mu masu bi ne, muddin dan an ce akwai alheri shikenan sai mu ci gaba da zunubi? Bai kamata ba. Haka nan kuma ana gaya mana cewa mu da muka karɓi Yesu mun mutu mun tashi. Abin nufi shine mun mutu ga zunubi. To yaya za a yi yanzu kuma da muna rayuwan cikin Kristi mu zama muna rayuwar zunubi? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu zarafi da za mu yi rayuwa ba tare da zunubi ba a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Zabura Sura 119 aya 9 da 11. Zabura Sura 119 aya 9 da 11 kuma ta ce, da me saurayi zai tsarkake hanyarsa? Ta wurin lura da ita bisa ga maganarka. Wato abin da saurayi zai mora, abin da duk kaunatattu za a mora na tsarkake hanya, hanyar kaunacece, shine a ga cewa an tsarkake hanyar rayuwa ta wurin lura da kalmar Ubangiji. Har yanzu Zaburan nan ta ci gaba da cewa, na ɓoye maganarka a cikin zuciyata domin kada in yi maka zunubi. Mun ga wannan daga Zabura Sura 119 aya 9 da 11. Kaunataccen Ubangiji, ashe maganin zunubi shine mu ɓoye kalmar Allah a cikin zuciyarmu. Idan muna tare da kalmar Allah, za ta zama haske ne a gare mu, za ta zama fitila ne ga hanyar tafiyarmu, haka kuma za ta kiyaye mu daga zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a cikin Misalai Sura 3 aya 35, Misalai ko Karin Magana Sura 3 aya 35 ta ce, masu hikima za su gaji ɗaukaka, amma kunya ce ta ɗaukaka wawa. Masu hikima za su gaji ɗaukaka, amma kunya ce ta ɗaukaka wawa. Wato abin nufi shine masu hikima waɗanda sun karɓi Ubangiji, suna bin umarninsa, suna tsoronsa, za su samu ɗaukaka. Amma kuma waɗanda sun ki haka za a ce da su wawaye, kuma wawayen nan ɗaukakarsu zai zama kunya ce. Bari Ubangiji ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kalmar nan wawaye tana nuni ne ga mutanen da suka yi kamar babu Allah. Idan muka dubi Zabura Sura 53 aya 1, Zabura Sura 53 aya 1, za mu ga tana cewa wawaye sukan cewa kansu ba Allah, dukansu sun lalace, sun aikata mugayen al'amura, ba wanda yake aikata abin da yake daidai. Don haka idan aka ce da mutum wawa, wato ana cewa irin waɗannan su ne waɗanda suka ce babu Allah. Wani lokacin ba wai ana faɗa da baki ba, amma bisa rayuwa da hali ana iya a faɗe shi ba tare da an furta kalma ba.
Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya ɗauke mana irin wannan hali na wawaye, mu zama masu hikima a cikin sunan Yesu Kristi. Mu tuna Misalai Sura 3:35, Misalai 3:35 ya ce masu hikima za su gaji ɗaukakar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da ‘yan uwa an yi kamar ba za a yi mana shari'a ba, a taikace muna cewa babu Allah a ko'ina da zai hukunta mu. Menene ake nufi? Idan muna rayuwa yadda muka ga dama cikin zunubi da abin da muka ga daman yi, to mun nuna cewa kamar babu Allah ne, domin babu tsoron Allah, babu tunanin shari'ar Allah a tashin kiyama kenan. Don haka ana nuna cewa idan muka yi haka mun nuna cewa babu Allah da zai hukunta mu. Kaunataccen Ubangiji, an ci gaba da cewa lokacin da aka yi tafiya mai nisa daga wurin da aka saba don kawai a yi zunubi, ana yi kamar babu Allah, domin in ba haka ba irin wannan mutane za su san cewa Allah yana nan ko'ina. Wato akwai lokacin da za a samu mutane sukan bar inda aka saba da su, sai a tafi wurin mai nisa domin a je a yi harkan zunubi ko miyagun harka. Wannan ya nuna cewa ba fahimta cewa Allah na nan ko'ina ba, ko kuma ma ana nuna cewa babu Allah. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan, ya ba mu tsoronsa ko a ina muke, mu kasance mu nasa ne, kada mu shiga kunya a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, abin kunya shine rabon irin waɗannan mutane. Duk wani wanda zai gudu, za a gudu a je wani guri a shi faɗa zunubi. To littafi saƙon yau yana ce mana abin kunya ne rabon irin wannan mutane. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kare mu daga zunubi, daga kunya a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ba za ku ji kunya ba cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Idan za a amsa wannan addu'a da ta ce ba za a ji kunya ba, to dole ne a taɓu kuma a rayu cikin cikakkiyar biyayyar maganar Allah, wato a taɓu da maganar Allah kuma a yi biyayya da maganar Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce. Addu'a na cewa, Uba, ka taimake ni in yi biyayya da dukan dokokinka. Ya Ubangiji, ka nisantar da ni daga kunya cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ka taimake ni in yi biyayya da dukan dokokinka. Ya Ubangiji, ka nisantar da ni daga kunya cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga littafin Esther. A karanta Esther Sura 1 har zuwa Sura 5. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shiga Esther, mu karanta Esther daga Sura 1 har zuwa Sura 5. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Kada mu manta da bita na Ruhu Mai Tsarki na ƙarshen shekara wanda za a yi ta a dandalinmu da yake tsakanin titin Iko da Ibadan, kilomita 46, matsugunin Fansasu. Kan jawabi ya ce harin ta kare, harin ta kare. Kaunataccen Ubangiji, mu tabbatar mun hallaru ko kuma mun yi kallo ta wurin na'urori daban-daban daga 6 na wannan wata har zuwa 10 na wannan wata. Daga 6 na wannan wata har zuwa 10 na wannan watan Disamba, mu tabbatar mun mori wannan albarka da za ta datse mana duk wani hari da take fuskantar mu a cikin sunan Yesu. Amin. Wassalam. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai wadata cikin sunan Yesu Kristi Ubangijinmu. Amin.